Yanzu haka dai za a ce a birnin Kano an zauna zaman jiran tsammani zuwa yanke hukunci gobe, wanda tsakanin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Game jami'an tsaro na kwamishinan 'yan sanda sun sanar da ƙoƙarin su na kawo zaman lafiya a Kano. In ba manta ba dai akwai shari'a wadda kotun koli za ta yanke a gobe. Unguwar Sabon Gari da take ɗauke da kabilu Inyamurai da Yarabawa da sauransu, Hausa Bakwai ta tattauna da ɗan kabilar Ibo, wato Empire, wanda aka fi sani da Buharin Sabon Gari, ya haɗu kwantar da mutanen su kwantar da hankalinsu, babu abin da zai faru. Ga dai kaɗan daga cikin tattauna da muka yi da
Kowa a zauna lafiya, da Inyamuri da Bayarabe da kowaye ne, gobe babu wani maganar tashi hankali. Kuma muna fata kotu, dan Allah ku yi abin da ya kamata ku yi, dan Allah ku yi, dan Allah. Duk wanda kun tabbatar cewa shi ne aka samu ba shi da gaskiya, ku ba mai gaskiya gaskiya, ku ba mai rashin gaskiya mai rashin gaskiya rashin gaskiyansa. To shin abin da muka kira da kuma shugabanninmu da kuma
To su wannan takara, wani kira kai a gare su su biyu?
Eto ai da Gawuna da Abba Gida Gida dufa na mutane ne, na mutanen jihar Kano, na kowa ne. To abin da muka fata, duk wanda Allah ya munci, duk wanda ya zama cewa shine na gaskiya, wanda ya ci zaɓe kawai da muna roƙo kotu ya tabbata masa kuri'arsa, ya tabbata masa zaman gwamnansa. To shine za a zo a zauna lafiya kowa. Ni bana so a ce wai ga na ci kuri'a an kwaci an ba wancan, ko wancan bai ci ba. Kamar da ake kama yanzu akwai wani yaren da 'yan siyasa suka ce ka ci ba ka ci ba ka ci. A'a, idan ka ci a baka kayanka, in baka ci ba baka ci.
Magoya ma Nasir Gawuna da na Abba Kabir gwamna, duk wanda Allah ya ba, Allah ya zaɓa mana abin da ya ba iri da mu. Duk wanda ya ba magoya baya, banda hargitsi, banda ta da hankali, kowa ya na'am ya amince da abin da Allah ya ba mu. Allah ya zaɓa mana abin da ya haɗe iri da
Wannan hukunci hukunci ne. Idan Allah ya ba ANPP, to in Allah ya ba APC mu haƙura. Kowane ɓangare a rungumi kaddara ko a rungumi abin da yake alheri a wajen mutum, tunda ko wannan za ta zama kaddara, wannan kuma za ta zama alheri a wajen shi. Mu ba ma bakin ciki, shi mulki mulki ne na Allah. Allah shi yake ɗora mulki, shi yake saukewa, shi kuma yake ɗora. Don haka muna fatan Allah ya sa gobe Juma'a ta zama mana ranar farin ciki ba ranar bakin ciki.
Ƙarshen rahoton kenan, Haruna Akaraɗa, Hausa Bakwai, daga Kano a Najeriya.